Ya so ya ga fuskan wanga malamin, saboda haka fuskan malamin ganin shi akwai alheri ƙwarai. Ce aka ce a wannan bai yiwuwa. Ce shi malami gudun nan a madadin ya ce masa, cikin tafiye-tafiyenka ka gamu da wani wanda yake shi ne na gaba da ni, in ka gan shi bukatun ka yayi. Ce ka lamun ce ya ce haka. To bayan ya taso an yi wanga janaza an kare, wanga ma mana ya bar duniya, to sai ya shiga Madina. Bayan ya shiga Madina shi ya haɗu da wani shehu ana ce mai Shehu Muhammadu bin Abdul Karim Samman. Muhammadu bin Abdul Karim Samman shi yana nan Madina. Da su da Shehu Tijani ya ce ma Shehu Tijani, kai duk abin da kudubobi ke tare da su duka yana tare da kai, amma ka zauna nan kwana 3 ina karinin da bai kokewa. Shehu Tijani ya kawo uzuri. Ta Maulana a ce Ahmad Tijani ya tafi, ya zo Shallara, ya zo ƙasar Abi Sangun, ya samu wani bawan Allah da ake ce Muhammadu bin Fudai, ya ga ya ziyarce shi. Daga nan ya samu wani malami kuma shehu ana ce Al'arabi a Tafi Abdulmawi, ya ga ya ziyarce shi. To daga nan shi kuma Abi ƙasar Abi Sanguna nan ya zauna. To daga nan ya kama yana zikiri yana roƙon Allah. Nan ne ya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kamatan ya ba shi wannan wato dariƙa farko, istighfari, salatu ala nabi. Shi kurun farkon dariƙa kenan, istighfari, salatu ala nabi. Shehu Tijani kama shekara kuma wato abin nan karni na cika, sai kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake komowa ya cika mai da la ilaha illallah. Domin ma nan za mu tsaya, Allah sa ƙarshen kalmar mu ya zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
وفتح الله لهذا العام فتح لشيخ الكامل الإمام بأن رأى بالعين عين الرحمة يقظة فصار عين الأمة. وقال دع كل شيوخك وذر أنا مربيك وشيخك الأبار. وقال أنت وارثي وهبي وولدي حقا بغير أبي. وكان فتح شيخ راز الدين بقصر إسعاد أبي سمكوني. وأذن النبي للشيخ بأن يلقن الآنام ورده الحسن. وهو صلاتنا على المختار خير الأنام مع الاستغفار. ثم برأس القرن تمم هولا أحسن تكميم بذكر الهيللا.
رضي الله تعالى عنه وأرضاه.
جماعة التكبير، التكبير، الله أكبر، ولله الحمد. Dubun dubatan godiya zuwa ga babban shehunmu, malaminmu, Fadilatu Sheikh Alhaji Abbas Imamu Karara. Allah ya kara lafiya da yawancin rai mai albarka. Ina sama a daidai wannan gaba. Jama'a, mu samu natsuwa a duba kuma wurin sarakunan nan da kyau, a kula muna saboda Allah. A kula wurin sarakunan nan da kyau. Amma